To, yadda wannan rashin lafiya ta Hadiza Aliyu Gabon ta tona mata asiri, ma'ana dai suna Hausawa suna cewa a garin neman gira aka rasa ido. Ɗaya daga cikin daraktocin masana'antar Kannywood, Ibrahim SS, ya zargi cewa ko kuma ya yi hasashe akan cewa likitoci ne suka bawa Hadiza Aliyu Gabon fiɗa, wacce aka fi sani da bulumboti, da ake ba ƙananan yara suke sha. Ma'ana dai ake shayar da su a matsayin makwancin ko kuma makwafi na nonon mahaifiyar tasu, wanda kuma ana yin hakan ne don yaron ya samu salama saboda rashin ƙarfin jikinsa. Ma'ana dai ba zai iya shan abu da kofi ba ko kwano ko wani abu. Ana zargin dai cewa Hadiza Aliyu Gabon ɗin ta shiga wannan yanayi, wanda kuma yanzu ƙoƙari take yi wannan ƙibar tata da ta rasa ta dawo, wanda bulumboti ko kuma fiɗa ya zame wa Hadiza Aliyu Gabon abin yawo da shi a cikin jaka da kuma yin refilling idan abin da yake ciki ya ƙare. Ma'ana dai kamar da ake dama wa yara madara ko kastan a matsayin su sha, haka Hadiza Aliyu Gabon ɗin take yi, wanda kuma wasu suna ganin cewa ba Hadiza Aliyu Gabon kaɗai ce take yin wannan shan fiɗar ba, 'yan gayu ne suka maida abin wani style, wanda kuma sun koma kamar ƙananan yara. Amma dai waccan magana da ake ta Hadiza Aliyu Gabon dai a iya cewa ta fi ƙarfi.